Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 40 daidai. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 40. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk suka amsa da eh Aunty Samira, very good. Sabriyan ta kasa haƙurin ta ce, "Aunty Samira, ni to yaushe ne zan fara nawa?" Murmushi ta mata ta bata amsa da cewa, "Very soon insha Allah. Tunda Asmitan ta fara nata yanzu, to ke ma naki yana nan, muna sa ran shi yana ya ma kusa zuwa." A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata yayin da take tattaunawa da yaran gida. Yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ta tashi za ta tafi ne ma ta ce ma Umaishan ta biyo ta. A bakin fat ta tsaya ta fito da wani ƙaramin fefa ta bata, saƙo ne ta ce ta kai wa Sudais. Ta ce wai Abban Lamran ne ya ce a bashi. Kasancewar da Sudais da mijin Anti Samira duka customs ne. Fat ɗinsa ta nufa tana tunanin maya za su ƙare da shi sai Allah. A bakin bedroom ta tsaya tana sallama, ya amsa mata ta shigo. Yana kwance akan gado, alamar bacci yake son yi amma baccin ya ƙi zuwa. Ya Sudais, dama Anti Samira ne ta bani sako in kawo maka, wai in ji Uncle Lawan. Hannu kawai da ya miƙa mata akan ta bashi ba tare da yayi magana ba. Ajiye masa fefa ta yi a hannu, maimakon ma ta fice sai ta tsaya tana wasa da yatsunta. Duk abin da take yi yana kallon ta ta ƙasan ido, amma sai ya nuna kamar ma bai ma san tana tsaye a wurin ba. Da ta ga ba shirun ba ne zai shirin ba zai kai su ta ko ina ba, ta ce, "Ya Sudais, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru, wallahi ba wai da gangan na yi ba. Please accept my apology. It's okay, just leave." Amsar da ya bata ko kaɗan ma bai yi mata daɗi ba. Ya za a yi kawai ya ce ba damuwa ta fita? Ko babu komai ai ya kamata a ce ya mata magana mai ɗan tsayi. Turo bakinta gaba tai tana langwabar da kai, garin matsawa gefe ta bige wani haɗaɗɗen glass flowers da ke ɗaure akan tebur, suka faɗo ƙasan tiles ɗin, sai ji kake ƙaran fashewa ta tas ras. Hannu ya saka ya toshe kunninsa saboda ƙaran yayi yawa. Tsatsatsa suka tarwatse. Rufe baki ta yi as usual a duk lokacin da ta yi ɓarna. Ita yau ina za ta saka ranta a garin nan ne? Garin neman ba da haƙuri gashi ta sake masa wani ɓarnan. Tana wannan tunanin ba ta ma san ma ya iso gabanta ba sai ji ta ya riƙe mata kunne. "Ke ko da yaushe in ma baki ɓarna ba hankalinki baya kwanciya ko? Me yasa ko yaushe haka kike, Umaisha? Me yasa ke kan ba kya ji kuma ba kya gajiya da wahala? Whenever you did something wrong, without hesitation I use forgive you and let it go. Ki tafi. Bana tunanin akwai rana ɗaya da zaki taɓa canzawa. Abun da kike yi yayi yawa. Ba za ki taɓa canzawa ba gabaki ɗaya a rayuwarki." Ganin yadda yake mata magana rai a ɓace yana kusanto ta ne yasa ta zura a guje za ta gudu, saboda ta san yau babu abun da zai hana Sudais ya dake ta. Har tana ƙoƙarin taka kwalba, ta ji ya riƙo ta ram da hannuwa ɗaya ya mayar da ita gefen da babu kwalba ya tsaida ta. Tsili tsili ta yi da idanuwa tana jiran ya fara dukan nata. Kawai dai yau ita kam dai ta sadakar, kawai ta san za ta dako. Ta ji saukar rankwashi masu kyau guda biyu a take a kanta da yasa sai da ma ta tsuguna a ƙasa bata sani ba domin azaba. Ta kuma fashewa da kuka yana tsaye a kanta. Ya ce, "Za ki yi min shiru ne ko sai na yi bal da ke, mahaukaciya kawai wacce bata san abin da take ba?" Shiru tai tana kuka a hankali tana riƙe da kanta. Lokaci ɗaya ya fara mata zogin azaba domin rankwashin ya shige ta tsakiyar kanta. Tana cikin kukan ta ji ya ce mata ta je ta ɗauko faka da tsintsiya ta zo ta gyara mishi bedroom. Haka tana kuka tana gyarawa, tana gamawa kuma ta fice a ɗakin. Su Iftisan da suka ji abin da ya faru sosai suka bata baki ta yi shiru ta sha maganin ciwon kai kar ta yi kuka. Yana zaune a bedroom ɗinsa, system a gaban shi, yana video call da general, major general, colonel general, ya dai haɗa mutane da yawa ne. Ya sanar musu da binciken autopsy na gawar Fuad da aka yi, ya tabbatar musu da cewa gawarsa ne shine nan ba kowa ba. Sun yi murna jin wai shugaban Italian Mafia ya mutu, sun yi nasarar kashe shi. Amma fa banda LTG Q, deep down his heart ko kaɗan bai yarda cewa wai Fuad Daula ya mutu ba. Ya sa a ransa duk inda ya shiga ya fita sai ya nemo shi, saboda Fuad is a very canny person. He is capable of doing everything to please his heart. Sai da suka gama wayan da suka shafe awa suna yi kafin nan suka sauke ajiyar zuciya. Ya san Fuad ya yi hakan ne dan kawai dai ya ɗau fansa a kansa. Duk da inda yake yanzu yana jinyar kansa ne, don haka ma kafin ya nemo shi, shi zai fara neman sa. Ya san abu na gaba da zai fara shiryawa shine taɓa logon shi, wanda ba kowa bace face Asara da kuma family ɗinsa.
The following day, bayan su Abbu sun tafi sallan masallacin Ammu da masallaci, Ammu da Umma su ma suka saka kai don zuwa can ƙauyen Damaturu inda Boka Mauzau yake can cikin wani ɗan ɗakin daji cikin wani koko. Tafiyan awa 4 suka yi mai yawan gaske kafin nan suka faka motarsu a bakin daji. Suka shiga can ciki da ƙafa. Sun tafi suna tafiya rai babu daɗi har suka gaji suna tafiya. Boka Mauzau: Ya ku la'anannun Allah wa'anda babu tsoron Allah ko kaɗan a zuciyarku, wanda babu lallai ku mutu da tuba a bakinku, sai tarin sharri da mugunta. Yau kuma da wata baƙar muguntan kuka dawo? Tsinannu baƙaƙen mugaye masu aikata zunubi ba sa da ranar tuba. Cewar Boka Mauzau da ke zaune daga shi sai ‘yar kamfe. Baki ne shi mummuna, bakinsa mummuna gaskiya, idanuwan nan nasa ma jajaye sosai, ga ƙaton baki, ga wani uban tumbi da yake ajiyewa. Kai, in taƙaice muku dai, Boka Mauzau dai baya da kyawun fasali, kawai dai jinsa ya mafi ganinsa. Umma ce ta ce, "Dan Allah Boka Mauzau." Wani irin mahaukacin tsawa ya daka musu da har sai da ma kokon da yake wurin ya amsa. Irin muguzawan azzalumai, kin san Allah ke kina wani muguwar halin naki na al'anannu kuma kina kira min Allah? Kar ki kuskura ki sake kira min sunan Allah a nan wajen in ba so kike in saka baƙaƙen aljanu su mayar min da ke kwai ba. Shan jinin jikinsu suka yi. Umma ta wani wawuro wani ƙatuwar ashar ta maka wanda hannu ba zai iya rubuta shi ba. Ta ce, "Ran tsinanne ɗan tsinanniya, boka mara rabon ganin Allah da Annabi ya daɗe. Dama magana ne akan aure da mijina yayi, kuma har ma matan ta zo gida da na ce ma bana son auren yau. Amma yanzu tunda an yi, a haukata ta kawai ko kuma ma a juya musu tunaninsu su tsani junansu da har sai sun yi rabuwan tsiya da tsiya ba tare da sun shirya ba." Boka Mau zai ce, "Wannan shine damuwarki kawai, muguwa kenan mara tsoron Allah." Ya faɗa yana kiran sunan Hajiya Lubabatu a cikin ƙwaryar gaban shi da ke cike da ruwa. Nan take hoton Hajiya Lubabatu ya bayyana. Sai kuma ruwan ciki ya fara hayaƙi yana fitar da wasu hayayyaki. Wani jahilin dariya Boka Mauzau yake ce da shi kaɗai ya san ma'anarsa, ya ce, "To munafuka kuma ma muguwa, wannan karon duk tsiyarki da munafurcinki da raba ahali da ƙeta da ƙeta, kin samu wacce take da ta yi tafi ta dama ki ta shanye. Duk iya tsubbunki baki kai ta ba, duk wani makirci ta fi ki. Ki yi hankali da ita domin ta fi ƙarfinki, saboda mai gidana ne yake mata aiki. Don haka tun kafin ma in ruguza muku rayuwa, ku tashi ku ban waje." A tsorace suke kallon Boka Mauzo jin abin da ya faɗa akan Hajiya Lubabatu. Ammu da tunda suka zo bata ce mata komai ba ta yi magana. "Ya kai la'anannin Allah, kenan ita ma mai fuska biyu ce?" Wata dariya ya sake kecewa da shi ya ma fi na ɗazun tsoratarwa, ya ce, "Duk yadda kuke tunani, to fa Lubabatu Shuwa ta wuce nan. Sai dai ta inda ta fi ku, ita tana da zuciya mai kyau kuma bata shigo gidan nan da wani mugun nufi ba. A'a, kawai dai ita duk wanda ya mata ɗaya, in ta tashi ɗaukan fansa to fa sai ta yi mishi 50. Maza maza ku bar nan." Daidai kenan, ai dama masu iya magana suna cewa gaba ma da gabanta wai aljani ya taka wuta. Duk sharri da muguntarka, wallahi gaba dai da gabanta. Gaba za ka haɗu da wanda ya fi ka wannan sharrin da mugunta har ya maka hukuncin da baka taɓa tunani ba a rayuwarka. A kwana a tashi asarar mai yawan rai, kwanaki sun shuɗe, haka satuttuka ma sun shuɗe, haka watanni ma sun shuɗe. Yau wata 3 da sati 2. A cikin wannan lokacin abubuwa sun ɗan faru masu daɗi da kuma akasin haka. A cikin abubuwa masu daɗin da suka faru shine Sabriya ta warke sumul kamar ma ba ita ba. Ta ci gaba da zuwa makaranta kuma malamin su yana zuwa gida yana koyar da su kamar yadda ya saba. Kuma a cikin alakarta da LTG babu abun da ya ragu, yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya bata lokacinsa. Yana kulawa da ita kamar lokacin da take karama. Mom Rumanatu da ta tashi komawa Katsina bata koma da su Jalila ba, ta bar su a nan garin Maiduguri. Ta ce tana so ta huta da hayaniyarsu. Dan in ta tafi da su zuciya zai sa wata rana ta yi musu dukan da sai Abu Sufyan ya kai ta ƙara kotun ƙololuwa. Tsakanin Hajiya Lubabatu da suke kira da Anti akwai zaman lafiya sosai da su Ammi, suna yi mata matuƙar mutunta juna. Ɗanta Asharaf kuma ya koma Sudan sakamakon a can yake aikinsa, shi dai contractor ne. Irin 'yan kwangila kenan. Su Ammu kullum suka haɗu da Hajiya Lubabatu sai dai su bi ta da kallon banza, ita kuma ma ta manna musu hauka, sai dai ta dinga yi musu murmushinta da ke hasala su. Yo hauka ne mana. Ai duk sanda mutum zai dinga haushi shi kaɗai ba a kula shi, ya zama mahaukaci. Bata biye musu ba Hajjati ta yi faɗan, ta yi faɗan har ta gaji ta zuba musu ido. A cikin abubuwa marasa daɗi da suka faru kuma shine rashin lafiyar da Ikilas ta fara abu kamar wasa, jinya tsaitsaye tsaitsaye, yau lafiya gobe ba lafiya, kullum cikin aikin Sa ruwa Sagar yake, ciwon kai kamar ya zame mata jiki, ga yawan ciwon jiki da take fama da shi, ga wani mafarkai da take yi barkatai ba kan gado. Babu wanda ya kawo wani matsala ne, sai kawai dai maganin zamani ake bata, amma abu ya gagara tsayuwa. Duk sun shiga damuwa. Sahil da Farsa kuwa suna nan suna fama da drama ɗinsu da suka saka akan budurwarsa. Ita har yanzu ta kasa gane cewa tsokanar ta yake. A ɓangaren Umaisha da Sudesh, ya fita harkar ta, ko aiki yake son yi ma sai dai kan ya kira wata, wanda hakan yake sosai yake sosa zuciyarta. Ba laifi Sagar da Asmita sun fara samun shakuwa, duk da ba wai sosai ba ne, amma kan ana kula juna. Yau ranar Laraba suna a makaranta, bayan malamin Business Studies ya fita ne suka fara hira. Dama su uku ne a seat ɗin nasu. Asmita, Sabriya, sai wata mai suna Zara da suke zama tare, saboda yarinyar na da ƙoƙari sosai, ita ke ɗaukan first position. Kullum suna tare da ita, duk abin da ba su gane ba ita take nuna musu. Shi yasa karatun ya zo musu da sauƙi sosai a makaranta, a koya musu sannan in sun koma gida ma a ƙara koya musu. Ga Turanci da ya fara zama a bakunansu, suna fahimta sosai. Kusan rabin awa da fitan malamin nasu, amma wani ma bai shigo ba. Hakan yasa Sabriya ta fito da assignment ɗinta da aka basu saboda maths ne, ita kuma ba wani iya maths ta yi sosai ba, har gwara ma Asmita a fannin nan. Suna cikin karatu ne aka harbo musu paper a seat ɗinsu. Kallon inda paper ya fito suka yi, suka ga daga ɓangaren mazan ajin ne, amma sai suka wani fisge kamar ma ba su ba ne. Buɗe paper suka yi, suka ga an yi rubutu kamar haka: "I love you, Asara Abdul Hamid." Kallon juna suka yi suna wondering waye ya wurgo paper a cikinsu. Yagawa ta yi ta watsar, suka ci gaba da abin da ke gabansu. Wurga paper aka ƙara at second time, wannan karan ran Sabriya ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Ɗaukan paper ta yi ta nufi male side, ta tsaya a gaban bencin yara da suka wurgo paper, ta riƙe ƙugu cike da masifa, saboda yaran ma ainihin su ba sa jin magana, sangartattun 'ya'yan masu kuɗi ne. Ko malamai ma haƙuri suke da su domin ba sa jin magana. Kuma kun san yaran masu kuɗi waɗanda ba sa jin magana a cikin aji ko kuma kun san yanayin su yadda suke tafiya, malamai ma sai sun yi haƙuri domin duka baya magani, ballantana ma kuma ba sosai ake dukan su ba. Sun ishi kowa a aji, gashi kuma ma ba ganewa suke ba wasunsu, sai neman tsokana suka ƙware da shi. Tunda Sabriya suka shigo makarantar suka dame ta da maganar soyayya. "What's the meaning of this nonsense, Mashkur? Wannan wani irin iskanci ne?" Sabriyan ta tambaye shi rai a hasale kamar ma za ta kai masa mari. Cikin rashin ɗa'a irin na yaran masu kuɗi wasu, ya kalli ƙugun nata da ta riƙe tana masifa ya ce, "Wow, kina da shape mai kyau." Mari lafiyayye ta kwashe shi da shi jin yadda yake mata maganar banza. Marin da ta yi mishi yayi daidai da shigowar English teacher ɗinsu. Nan fa aji ya kacame da ihu, Sabriya ta mari Mashkur har da buga benci ana ganga, har teacher ya shigo ma ba sani ba. Miƙewa Mashkur yayi yana riƙe da kumatu zai rama, uncle ɗin ya daka musu tsawa. Nan fa kowa aka yi shiru, dama kowa na tsoron sa. Mugu ne, yana da zafi sosai, domin duk yaron da yake da rashin kunya a cikin makaranta, ba ma ajin nan ba, to ya san halin malamin English. Wallahi ubansu yake ci. Fita da su yayi suka yi kneel down a gaban aji, yana riƙe da bulalar fan belt. Ya kalli Mashkur cikin harshen Turanci ya ce, Me ya haɗa ka da ita har kuka yi faɗa?" Canza abin da ya haɗa su faɗa da Sabriya ya ce, "Sir, dan kawai fa ta ce in ara mata assignment ɗina na ƙi, saboda ta sha ɓatar min da textbooks, shine na hana ta, shine ta ji haushi ta mare ni." Bai tambayi Sabriya ta ɓangaren ta ba, ya ji meye ya haɗa su ba, kawai da ya ce, "Oya, give me your hand." Asmita da Zara ne suka yi attempting cewa ba gaskiya ba ne, amma ya ƙi ba su damar yin magana. Cikin tsoron bulala Sabriya ta ƙi miƙa hannuwanta, ai kuwa nan take fara mata bulala a jiki. Da ta ga dai zai fasa mata jiki ne kawai ta miƙa masa hannuwa tana kuka. Babu ko tausayi haka ya riƙe hannuwan nata ya dinga zuba mata bulala har sai da hannun nata ya ja. Ya tara jini kafin ya ƙyale ta, ya ce su je su zauna. Tana kuka mai cin rai ta ce, "Allah ya isa, ban yafe ba duniya da lahira." Ta faɗa tana kuka tana hararansa. Kiranta yayi ta dawo, ya sake saka ta kneel down. Takaici Zara da Asmita kamar su kurma ihu. Har aka tashi daga makaranta tana tsugune a gaban class ɗin, sai da ma ya tashi ya fita ya ce, "In gan kin tashi kuma, stupid girl. Ni ina malamin ki zaki ce min Allah ya isa? Ke dama daga ganin idanuwan ki zaki rashin kunya ba." Duk da tana under punishment, ga azaban gwiwoyinta da kuma kukan da take, har idanuwanta sai da ya kumbura ta sakar kuka. Ita dai ba ita ta yi laifi ba, wanda ya kamata a hukunta daban, ita wai ita ce da rashin ɗa'a, amma ya zo yana dukanta a banza da wofi.
Yana fita 'yan class suka dinga yi mata sorry. Asmita da Zara ne ma suka zo suna yi mata sannu. Rufe fuskarta da baby hijab ɗinta tai tana kuka, da ƙyar suka rarrashe ta. Suka fita a class ɗin suna bata haƙuri, suna ta tsaye. Suna tsaye har direban ɗaukan su ya zo. Baba direba shi ma da ya ga tana kuka sai ya tambaye ta me ya same ta. Mayar masa da abin da ya faru Zara ta yi. Haƙuri ya bata, gudun ya san abin da zai iya faruwa ne ya ce ki haƙuri, amma kar ku faɗa wa yayyunku. Mota suka shiga, Asmita na yi wa Zara bye bye. Har suka isa gida Sabriya babu abun da ta iya cewa, sai da ta ji baba direban ya yi parking ne ta gane ma sun iso gida. Hanki ta saka ta goge fuskarta, ta ɗau school bag ɗinta suka fita. Suna shiga main part suka tarar da LTG yana yi wa ACP Jawan faɗa kamar zai cinye shi. Yanda yake magana yana matso shi za a iya kai masa punch. Sanin in ya tsaya zai iya kai masa naushi ne yasa ya ja baya yana ba sa haƙuri. Zama ya hakan akan kujera yana dafe kai. Sai Ammi da Anti Amarya da suka saka baki suna ba shi haƙuri. Ƙarasa shigowa ciki suka yi suna gaida sa. Suka amsa, kowa na observing ɗin Sabriya da ta ƙi ɗago kanta gudun kar wani ya mata tambayar me ke damunta. Amma yanayin da voice ɗinta ya fito yasa suka fahimci akwai abu. Su sun ɗauka ma bata da lafiya. Ammi ce ta fara tambayar ta me ke damunta. Ta ce, "Ammi, babu komai." "Ya zaki ce babu komai, Asara? Dube ki fa, kamar wata mara lafiya kika koma." Tunanin samo ƙaryar da za ta yi ne ta fara yi, jim ta yi sannan ta ce, "Kaina ne yake min ciwo." Jimantawa suka yi suka ce in ta je ta huta sai ta sha magani. Kama hanyar part ɗinsu suka yi. LTG da tun shigowar su ya zuba mata idanuwa bai buɗe baki da sunan magana ba kan. Kallo ɗaya ya mata ya fahimci something is definitely wrong with her. Ya ce, "Ke, zo nan." Simi simi ta je gabansa ta tsaya. Tambayar da Amin ta mata da farko ne ya sake yi mata shi, amma sai ta ce masa kanta ne ke ciwo. Kallon Asmita da ke tsaye ya kira ya tambaye ta me ya faru ya samu Sabriya. Maimakon ta sanar masa amma ta buɗe baki tana ƙoƙarin ce masa ciwon kai ne ke damunta. Kafin ta ƙarasa ya watsa mata wani mugun kallo da sai da ta ji kamar ma za ta yi fitsari. "Kina ƙoƙarin ki min ƙarya, kar ki kuskura ki min ƙarya." Ai kuwa ganin in ta yi masa ƙarya yau za ta gane kurenta ne yasa ta mayar masa duk abin da ya faru in details. Dama ransa a ɓaci game da ACP Jawan, sai kuma aka sake ƙara wani. Tambayar ta yayi in an je school ɗinsu za a samu malamin, ta ce a'a, an riga da an tashi. Ji yayi kamar ya janyo gobe, ƙwafa kawai yayi yana girgiza kafa. Ami da Anti Amarya abin da ya faru ya ɓata musu rai sosai, amma ba su so aka yi maganar nan a gaban LTG ba, saboda tun da ya ji haka Allah ne kaɗai zai iya ceton malamin nan a hannunsa. Ami ta ce, "Shi ya sani da Allah, amma ka rabu da shi kawai Tajuddin, kar ka je a yi ɓacicciya." Bai ce uffan ba sai ma rufe idanuwansa da yi. Ganin haka yasa Amin ta yi shiru, ta san tunda har ya tambaya yanzu za a same su ne ko a'a. Ta san ba zai fasa abin da ya niyya ba, amma duk da haka ta taka mishi birki, ko ya ji ko kar ya ji dai ta hana. Hannunta da take ɓoyewa a bayanta ACP Jawan ya fito da shi, shi kansa sai da ya tsorata da ganin irin jan da ta tara na jini da hannun tsabar duka da ya sha, gashi abunka da farar fata. Kan uban can, wallahi wannan ɗan iskan malamin nan naku sai ya ji a jikinsa, bari ma in tura mota a je a yi arresting ɗinsa, ya faɗa yana ciro waya aljihunsa yana danna kiran station. Hannu LTG ya ɗaga masa sai no kar ya yi. Datse kiran ACP John yayi ba dan ya so ba. Anti Amarya ta ce da Sabriya ta je ta sha pain relief su ci abinci su kwanta. Ko da suka shiga part ɗin su, Naziya suka iska tana waya da babansu. Zama suka yi a falo, bayan ta gama waya suke tambayar ta ina su Ramisa, ta ce ai ba sa nan, sun fita gidan Anti Samira. Ikilas ce kawai a ɗaki tana bacci. Bedroom ɗinsu Sabriya ta shiga, tana shiga ta faɗa kan gado tana sauke ajiyar zuciya. Asmita kuma ta shiga ɗakin su Ikilas ɗin, tana zuwa gab da jikin ƙofa sai ta ji muryar Ikilas tana magana har da ‘yar dariya. Ita sai ta yi tunanin ma ko waya take yi. Ta kutsa kai ta shiga ɗakin, kallon Ikilas ta yi da ƙyar da ‘yar murmushi ta ce, "Har kun dawo kenan?" Duk da bata ga waya a hannunta ba balle ta ce waya take yi, ranta bai kawo mata komai ba ta ce, "Eh, mun dawo kam. Yau na ga jikin naki yayi kyau sosai." Murmushi kawai Ikilas ta yi mata tana kallon gefenta. Ita kaɗai take iya ganin kyakkyawan aljanin saurayin nan nata da kullum sai ya zo mata ba dare ba rana su yi hira. Tun bata saba ba yanzu har sun shaku sosai, ko da ta gane aljani ne hakan bai ɗaga mata hankali ba, kuma ya sanar mata very soon zai aure ta. Amma kafin nan ne sai ya bata ajiyar ‘ya'yansa a cikin ta tukunna ta ajiye mishi kamun nan sai ya aure. Aljanin saurayinta mai suna Sa'im ya ce wannan Ta fiye tambaya, ki ce mata ta fita. Lumshe ido ta yi alamar to, sannan ta ce, bari ma in canza kaya in fito. To shikenan, ta faɗa ta bar ɗakin. Ci gaba da hira suka yi kamar ma jinsin su ɗaya, hankalin su kwance. To, a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 41.